Kada ku manta ku danna subscribe da alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da muke gabatarwa a kullum.
Amfanin bagaruwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sannunmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa a wannan lokaci. Bagaruwa, itacenta, ganyenta da ‘'ya'yanta duka magani ne, kuma ana samunta a ƙasashe da dama kamar su Indiya, Australia da kuma ƙasashen Larabawa. Sannan kuma ana iya samunta a busasshen gurare. Bagaruwa tana saurin saukar da masassara da kuma tsayar da zubar jini kowane iri ne, kuma ana amfani da ita wajen yi wa dabbobi magani. Ana amfani da bagaruwa wajen magance matsalolin fata, tsutsar ciki, tana ƙara wa haƙora ƙarfi da haske, kuma tana maganin ciwon haƙora. Sannan ana amfani da ita wajen magance matsalar ciwon shuga, haka kuma tana saurin saukar da gudawa. A binciken da wani ƙwararre ya yi a ƙasar Indiya a shekarar 1999, ya gano cewa tana maganin hepatitis C virus. Yanda za a yi amfani da ita: ƙonewa, toyewa ko gogewa. Ana daka ‘'ya'yan bagaruwa a ringa zubawa ko kuma a samu ‘'ya'yanta waɗanda ba su bushe ba a rinƙa matse ruwanta a cikin wurin. Ciwon haƙori, haskensu ko warin baki. Ana samun iccen bagaruwa a yi asuwaki da shi kullum in za a kwanta bacci. Haka idan aka tashi daga bacci, ko kuma a sami itacenta a haɗa ta da jar kanwa a rinƙa kuskure baki da shi duk sanda za a kwanta da kuma idan za a tashi daga bacci. Sannan ɓangaren lafiyar mata, a haɗa ‘ya'yan bagaruwa da itacenta da rihatul hubbi a sa a wuta, idan suka tafasa sai a sauke a tace, a samu buta a zuba, a dinga tsarki da shi duk bayan minti 10. Wannan yana matse mace kuma yana maganin toilet infection, sannan kuma zai sa ki ƙamshi sosai. Matsalar idanu, a samu ganyen bagaruwa a tafasa shi, idan ya tafasu sannan sai a juye a buta a rinƙa wanke idanu da shi duk safiya. Wannan yana kawar da jan ido da kuma yanar ido insha Allahu. Allah ya sa mu dace, amin. Ku yi sharing ɗin wannan bidiyon domin sauran al'umma su amfana.